Tofa turkashi, al'umma a jamhuriyar Nijar na ci gaba da tonawa 'yan tarayya asiri kamar yadda za ku ji a cikin wannan bidiyo wanda za mu saka muku a yanzu haka, inda bawan Allah nan ya fito gaba gaɗi cikin rashin tsoro da ƙwarin gwiwa yake faɗin wasu kalamai akan shugabannin da suka riƙe Nijar, wa'yanda su ne 'yan asalin 'yan tarayya, inda ya ƙalubalance su daki-daki, dalla-dalla. Fatanmu dai mai sauraro Allah ya tishe mu alkhairi, sai a yi sauraro lafiya.
To jama'a, wa ya sa Alhaji Sani Atiya na Maraɗi? Alhaji Sani Atiya ya taɓa shiga majalisa ta 'yan tarayya. Dan ba zan cewa majalisar ƙasa ba, tunda wannan majalisa ta 'yan tarayya ce. Ya shiga majalisa ta 'yan tarayya inda ke da kwai masu agrégé, inda ke da kwai masu bac, inda ke da kwai masu doctorat, inda ke da kwai masu kaza masu kaza, magistrat. Alhaji Sani Atiya ya masu tambaya ƙwaya ɗaya, 'yan tarayya suka rikice suka bada ansa tafi 10, saboda abin da suka gina na zalunci. Alhaji Sani Atiya ce bai dace ba a ce mu da mai a ƙasanmu, a ce wannan man a wata ƙasa ana shan shi da sauƙi, mu muna shan shi da tsada. Ko yi mamu adalci, ka san wanda ake bamu ko sai da mu shi da sauƙi. Wannan tambaya ce in ka haɗe ta ƙwaya ɗaya ce. Ministan mai ya tashi, tsoho wanda aka rihe yanzu, ya dinga cewa shi ka san mai da aka zo aka gino mu shi bashi aka hiddo mu shi, sannan daga ciki akwai kuɗin transfer, kuma man ma ɗanye za a hidda shi. Idan aka hidda shi ɗanye, an ga damar ana cikin ibar shi, tunda Turai ne za a kai shi, a kai shi ɗanye, ana cikin ibar shi, sannan wannan man ya ga daman ya ƙare. Maƙaryatan banza, maƙaryatan wohi. Tsoho ba kashin kunya gingima wannan ƙarya. Ku gaya mana ƙasa ƙwaya ɗaya inda aka taɓa zuwa aka ce ana hiddo man fetur ya ƙare. Ko turawan da suke gaya muku wannan ƙaryace-ƙaryacen, so nake ku gaya mana ƙasa ƙwaya ɗaya inda aka taɓa gino man fetur ana man fetur a ce ya ƙare. Ku gaya mani. Wayan tarayya, yaushe za ku gane cewa wai qul man yarzuqukum minas sama'i wal ardi qulillahu? Yaushe za ku gane cewa wai yaushe za ku gane girman wai yaushe za ku gane girman Allah wai? Eh, kai yanzu ko da ka kalli Alhaji Sani Atiya, Alhaji Sani Atiya ya ma kallon ya maka kama da jahili? Eh, ku me yasa in dai mutum bai je makarantar boko ba wai kun ɗaukai jahili? To ku san da cewa lokacin da Alhaji Sani Atiya yake wannan magana, mu da muke gehe talakawa, mu muna kallon ku, ku macuta ne, maƙaryata ne ku. Ba har minista ke gare ku ba wanda ya san tattalin arziki? Ku gaya mana wani kasuwanci yayi ya samu wannan arzikin. Kaga mutum da minista na tattalin arziki amma bai iya kasuwanci ba, saboda abin daman ka takarda ne. Amma ka kalli mutum ya tara kuɗin shi daga taro zuwa bai, Allah ya azurta shi, ya zo jama'a sun ga yana da adalci, an zaɓe shi, an kai cikin majalisa an aje. Wai ku zo kuna gaya mutane cewa wai ai kun san man fetur yana karewa. Makaryatan banza, makaryatan wohi. To ko wannan pipe alert ɗin da kai, wallahi insha Allah sai ya tsaya. Dama wannan hanyar kun yi ta ne domin ku dinga swatan man Niger. Kun ce zuwa 2025 za a yi dinga hiddo ganga 120,000. To a ƙarshe idan aka hiddo ganga 200,000, to daman swatan nan da ku da turawa ne, kuma turawa suka sa ku. To sai su ɗauki kashi 20 sai su baku, sai ku raba wannan kashi 20 ɗin. Turawa kuma sai su su kwashe kashi 60 sai su gina al'ummar su, tunda su dama sun san kiman mutanen su. Ku kuma ƴan ku ci munashe ne. A ce arzikin ƙasar ku kuna shugabanni, idan aka swata ƴan muku za a yi, ku ƴan muku ake. Wannan irin kayan kunya ne wannan, kuma tare da haka ba ku samu wadi. To ƙarya kuke yi.
To wannan kenan. Mai sauraro, daga jamhuriyar Nijar ɗin da ka saurari wani tonon asiri ga 'yan tarayya, wanda wannan bawan Allah ɗaya ne daga cikin wanda yake ƙoƙari a kodayaushe wajen fito da baiken 'yan tarayya a jamhuriyar Nijar ɗin, inda ya ƙalubalance su ba so ɗaya ba, ba so ɗaya ba. Wa'annan 'yan tarayya dai sun haɗa da shugaba Muhammad Bazoum tare da shugaba Mahamadou Issoufou, wanda su ne dai a baya-bayan nan dai shugabannin jamhuriyar Nijar ɗin, wanda ɗaya ya sauka ya bawa ɗaya, sai gashi kuma juyin mulki ya rufta da ɗayan wanda shine shugaba Muhammad Bazoum, inda Janar Abdulrahmani Tchiani ya karɓi ƙasa. Kowa na son barka Kowa na addu'a tare da fatan alkhairi, sai gashi kuma ana ta ƙalubalantar 'yan tarayyar akan irin baƙin zalunci da suka yi a jamhuriyar Nijar ɗin. To wannan dai ta biyo baya ne bayan juyin mulki da aka yi a jamhuriyar Nijar ɗin, inda ake ta batutuwa, kowa na tofa albarkacin bakinsa akan 'yan tarayyar. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai da ya zaunar da jamhuriyar Nijar ɗin lafiya, ya kuma kawo musu shugabanni na gari ko da a nan gaba, ya sa juyin mulkin ya zamo alkhairi a tattare da su. To mai sauraro, za mu so mu ji tsokacinka ko kuma comment ɗinka ko kuma wani rahoto da kake ɗauke da shi cikin wannan lambar WhatsApp ɗin tamu kamar yadda kake gani. Fatan mu dai Allah ya sa mu gudu tare mu tsira tare. Haka zalika, idan wannan shine farkon kasancewarka a cikin wannan tasha ta mai albarka, za mu so ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Muna maka fatan alkhairi tare da fatan Allah ya mana gamdakatar. Mai sauraro, peace salam. A huta lafiya daga tashar Hausar mu TV.
Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.